Ka matsoraci baya zama gwani ko ɗan wane ne. Wato an yi wani rasuwa ne a wani gari. To sai ya kasance bayan magariba aka yi rasuwa. To dama a addinance kuma a al'adance, idan aka yi rasuwa bayan magariba ana kwanan kesu, sai aka samu mutum biyu wanda za su kwana a jikin gawa. To sai ya kasance a ci balbal ne suka kunna irin fitilan da'in na wanda da a sa lagwani wuta na ci a sama, shine suka kunna a cikin ɗakin don su dinga ganin haske. To suna zanne can jimawa kawai sai a ci balbal sai ya mutu. Shikenan, dama dukansu gare ne a jikinsu, manyan mutane ne. Shikenan, sai ɗayan ya ɗauki wannan fitilan da je ya kunna. To yana cikin tafiya ya zo bakin ƙofa, to jikin kofan akwai kusa da aka kafa a bakin kofan. To sai garin shi ya makale a jikin kusan. To duhu ne kuma, bai ga kusan ba. Shikenan, sai ya waigo yake ce, "A Malam Audu, sake ni mana." Shi wanda yake zannan kenan, aka ce masa ya sake shi. Yake cewa, "A an riƙe ka ne?" Sai wanda garin shi ta makale yake ce, "Kana nufin ba kai ka riƙe ni ba?" Kawai oga ya zata gawan ne, ai ya cire gare ya ruga da gudu, ya dinga gudu. Shi ya fita yana gudu, yana ƙoƙarin waigowa ya ga shi Malam Audu yana cikin ɗakin ne ko kuma ya. Sai Malam Audu shi ma ya jima da wuce shi da gudu.